Ya ce a sanar da su cewa a halin da muke ciki yanzu nan suna can a wani guri suna magana da 'yan jarida, Broadcasting Organization of Nigeria, suna 81st General Assembly ɗinsu, kuma shi da some of our national commissioners sauran duk suna can suna wurin domin yana address. Insha Allah.
Yanzu kun amshi saƙon da suka kawo muku?
Ga saƙon da suka kawo na ansa, za mu isar da shi ga commission din namu.
Menene suna da matsayi?
Professor Abdullahi Abdu Zuru, National Commissioner, INEC.
Sorry, one word, sorry, just one word, please.
To, masu bibiyan mu, na fara ne da kawo muku bayanin da shi Professor Abdullahi Zuru ya yi, wanda shi ne kwamishina a hukumar zaɓe ta Najeriya, a wannan zanga-zanga da ake yanzu haka a Abuja a hedikwatar hukumar zaɓe game da batun da 'yan jam'iyyar ADC suka yi dafifi suna zanga-zanga kiran lallai sai shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ya sauka daga mukaminsa. Abin da ya faru kenan. Ga 'yan jam'iyyar ADC can bayana kuna gani suna ta hayaniya, suna ta cewa lallai sai shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ya sauka daga mukaminsa. Zan nausa in shiga ciki don ku ƙara ganin abin da ke faruwa, domin shi kwamishinan da ƙyar na tsare shi ya man minti 1.5 na jawabi, ya ce sun karɓi saƙo na cewa sai shugaban hukumar zaɓen ya sauka, kuma za su miƙa mashi, domin ita jam'iyyar ADC tana cewa ba za a yi mata adalci ba. Ta yi hurumin cewa wannan abin da ke faruwa ba za a yi mata adalci ba. Bari in ɗan ratsa bar wajen da jami'an tsaron nan suke domin ku ga nan dukkaninsu 'ya'yan jam'iyyar ADC ne, ga sunan suna ta zanga-zanga, suna nuna cewa ba su yadda ba, dole a ɗau mataki akan abin da ke faruwa. Ga ɗaya daga cikin waɗanda ma suka zo zanga-zangar, ina kusa da ita. Aisha, to yau ma ga kun sake fitowa.
Our vote must count.
Aisha, yau kun sake fitowa, me ya ku ne ya
To, abin ne ikon
A ba mu na ruwa tukuna. Ya ci gaba, in ba mu na ruwa ba ci gaba. Ba ma yi. Ba ma yi. In kuma bakin mai rihe a muna. Ba ma yi. Tsohon shege, ba ma yi. Ba ma yi. A ba mu na abinci ko mu ce maka ba ma yi. Mu ne talakawa, ba ma yi sai mun zaga kawa.
Ba ya yi, ba ma yi.
Yawwa.
Ka ci mu kuke nufi da ba ku yi?
An yi abu to tun da nashi magana. Maimakon a to ba abin da yake so kenan. To, ni ba sa abin da yake so ba, abin gwamnati ya kamata ya ga abin da yake so. Amma abin mamaki shine da na zo nan na tsaya, sai na tuna shekara 11 da suka wuce mun zo nan INEC. Lokacin za a ja zaɓe, muka ce ka a ja. Ga mu nan yanzu shekara 11 muna nan gaban INEC. INEC tana son ta mai da kaman gaba ɗaya Najeriya party ɗaya ne, abin da ba ma so kenan. Kuma muna ce INEC should not be partisan. INEC ta zo na yanzu, INEC tana son kai. INEC ba ta yi kamata su yi son kai ba.
Amma wannan zargi ne kuke yi aiko.
Wanda irin zargi? Muna zaune, muna zaune, ADC an kama an cire abin nan. Kaga abin mamaki. It's okay, just leave it. Abin kenan.
Shi kenan, na gode. Bar fita daga wannan wuri saboda
We cannot continue like this.
Fita. To, masu bibiyan mu, kuna dai ganin yadda wannan zanga-zanga can inda na je gaban hukumar ne.
Kalla har can duka jama'a ne waɗanda suka zo wannan zanga-zanga, kuma ga sunan suna ta nuna abubuwan da suke son a yi akan abin da ya faru. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice, kuma tunda sun miƙa saƙon da suka zo da shi, suna shirin su bar wajen domin su nufi wani wajen. Sun ma fara tafiya. Saboda haka nan za mu dakatar da wannan bayani da muka muku kai tsaye daga hukumar zaɓe ta Najeriya.